A masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da arzikin kasancewa da ku a wannan fili da muke tattaunawa da 'yan siyasa ko magoya baya, musamman masu neman tallata gwaninsu ko ɗan takarar da suke marawa baya. A yau ma mun karɓi bakoncin ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a fagen siyasa a nan jihar Gombe da ma arewa maso gabacin Najeriya. A wane ne sunan bakon namu?
To, sunana Kabiru Ino a Koma Gona, tsohon kansilan Angon Jeka da Fari a Gombe Local Government.
Husaini Sani Babangida zan ja da gama shirin. Malam Honorable Kabiru a Koma Gona, me ke tafe da kai?
To, Alai Husaini, wa sallallahu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda na gabatar da kaina, sunana Honorable Kabiru Ino a Koma Gona, tsohon kansilan Angon Jeka da Fari a Gombe Local Government. Na shigo cikin wannan shiri mai albarka domin na yaba gwanina. In na ce gwanina, ina nufin mai girma Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo, ɗan takarar sanata na Gombe North.
Me ya jawo hankalinka ka ce bari ka shigo cikin wannan shiri a mujajen domin ka yaba Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo?
Mu Ibrahim Hassan Dankwambo a jihar Gombe ba shi yake bin mu, kuma yanzu lokaci yayi da mu saka masa. Abin da ya sa na faɗi haka shine, a baya mutumin nan ya yi gwamna na matsayin shekara 8 a jihar Gombe. Kaga irin ayyuka da ya yi, irin gina jihar Gombe dai ya gina ƙasa, ya gina al'umma. Kuma mutumin nan mutum ne mai haƙuri wanda kowa ya san waye Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo. Mutum ne mai gani ya ɗauke ido akan abubuwa da yawa. Kuma mutumin nan ko ba komai ya taimaki al'ummar jihar Gombe, kuma ya taimaki jihar Gombe. Abin da ya sa na faɗi haka, yau in ka duba irin abubuwan da mai girma Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo ya yi a jihar Gombe, abubuwan ba za su musultu ba. Saboda yanzu ko awa 3 za mu yi a nan, ba zan iya misalta maka abubuwan da ya yi ba. To, in akwai mutumin da ya kamata mutanen jihar Gombe su zaɓa a matsayin sanata wanda zai wakilce su a Gombe North, shine su zaɓi Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo. Yanzu misali da nake baka, ai akwai sanata a Gombe North, Alhaji Husaini, amma ba mu san amfanin sa.
Shi Gazawa yayi ko kuma wakilcin shi?
A'a, ya gaza.
Ya gaza ta wani hanya?
To, shi wannan bawan Allah yana representing ward 110, aya yana representing ward 53, 52 kai, wanda local government biyar. Wanda local government ne shine kama Gombe, Kwami, Funakaye, Na Faɗa da Dukku. Yau ni ka ɗauki Gombe local government, in ka ɗauki Gombe local government muna da ward 11. In ka ɗauki anguwan Jeka da Fari, ni anguwar Jeka da Fari babu abun da zan nuna wanda wannan shi ɗan takara sanata ya yi.
A kuma ƙananan hukumomi biyar ka irga baya, ya Allah a wurinka ne ya gaza, ba mamaki wasu ya yi ayyukan a zo a gani a yankunansu.
To, ba laifi in ka faɗi haka, amma wai Hausa suka ce ko ana wannan ana fidda uwa. Dr. Ibrahim Dankwambo a jihar Gombe ba wai kuɗi zai nema a shugabanci da zai yi ba. Yau in ka duba sanatun da muke da su a Gombe, a Gombe State, muna da Gombe Central, muna da Gombe South, muna da Gombe North. Amma in ka duba yanzu, misali zan baka, ka ɗauki Ɗan Juma Goje, ka duba irin ayyukan da yake, shi ba kuɗi ya zo nema ba.
Me yasa idan kuka fito tallata Ibrahim Hassan Dankwambo kuke kwatance da shi sanatan Gombe ta Tsakiya, Ɗan Juma Goje?
To, Alhaji Husaini, a yanzu a jihar Gombe waye za ka kamanta shi, wanda za ka kamanta shi da ya kai Ɗan Juma Goje da Talban Gombe? Babu da za ka kamanta Talban Gombe da ya kai Ɗan Juma Goje. The whole Gombe State, kai ɗan Gombe ne.
Wato ku dai jam'iyyar PDP kuna ga kun gaza, ba za ku iya ba, shi yasa kuke kwatance da ɗan jam'iyyar
Ba mun gaza ba za mu iya ba. Mu shugabanci ne, ba mu samu sanata a Gombe North, ba mu samu sanata ba. Alal haƙiƙa, ina baka misali da Jeka da Fari, anguwa ta, mu ɗauke ta a matsayin abun kwatance. Na ce maka babu wani abun da zaka nuna wanda shi wannan sanata na jam'iyyar APC wanda ake ce masa Ɗan Alƙali ya yi wanda za na Jeka da Fari, ni ban gani ba.
Amma fa takara suka yi da Hassan Dankwambo kuma ya kaɗa shi, duba ga mutanen Gombe Gombe ta Kudu sun ga cewa shi ya fi dacewa ya sa.
To ai To ai To, Alai Hussein, abin da yasa kake wannan magana da kake yi, shi kansa da yi takarar Dankwambo ya san lokacin da ya takarar Dankwambo, Dankwambo bai shirya takara na neman wannan kujerar ba.
Me kake tunanin yanzu zai sa su?
Shi da kansa in ka same shi da kansa ya sha faɗa, ya ce shi da fa da Dankwambo ya takara. Kaga shi ya zama masa kamar abun alfahari ne saboda ya takarar Dankwambo. Ya san waye Dankwambo, shi ya san capacity sa da nauyinsa bai kai ya haɗa kai da Dankwambo ba.
A to bai
Ya san shi da kansa ke faɗa, in yanzu ka dame zai ce shi fa guguwar Buhari ne ta kawo shi, amma yanzu ne zai takara Dankwambo. Yanzu in suka yi clashing, Da Dankwambo na san yanzu eh lalle yayi takara, zai amsa kansa akan cewa yayi takara.
Kana
Kuma yanzu shi mai girma Dr. Ibrahim Dankwambo ya shirya tsab da neman wannan kujera da yake kai. To yanzu ne zai alfahari, yanzu ne zai takara Dankwambo, amma baya ai guguwan ta kawo shi. Kuma mai girma Dr. Ibrahim Dankwambo bai ma damu da wannan kujerar ba. Abun kuma da yasa na gaya maka, yanzu in ka duba sanatoci uku muke da su a Gombe State, amma in ka ɗauki Ɗanjuma Goje, shi yana matsayin sanata ɗaya ne. Wannan sanatoci na Gombe South da Gombe North za ka haɗa su a matsayin ɗaya ne, kimarsu da nauyinsu bai kai na Ɗanjuma Goje ba.
Me yasa?
Ni na abin da yasa na gaya maka Ina kai ka Hussein, zan iso wannan magana nake gaya maka.
A wurinka kenan?
Abin da yasa na gaya maka haka, ka duba irin abubuwa da Ɗanjuma Goje yake a constituency na Gombe Central. Tsakani da Allah, in ka duba irin gina makaranti, gina masallatai, gina al'umma, akwai wuta sola ko ina, da irin abubuwa na more rayuwa da taimakon su masu zaɓe, in ka duba abun ba zai musantu ba. Yanzu ka ɗauki example da shi sanatanmu na Gombe North ɗin da kake faɗa kai, menene wani abu wanda za a nuna yau gashi nan yayi? To in akwai, ba zan ce yayi ba, amma dai akwai gazawa matuƙa a ciki. In ka tura mutum, abin da nake nufi, in ka tura mutum ya wakilce ka a irin wannan wurin, ba wai ka zo ka ɗauki wani abu ka ba mutum ba, a'a, bukatun al'umma na wurin shi ya kamata ka kai, ka kare ra'ayoyi na al'umma wurin da bukatunsu, abin da suke nufi.
Akwai masu ganin cewa
Ni ban masa sharri ba ko kuma ban faɗa ba, saboda duk abin da na faɗa in kasafi na masa Allah, ni ban taɓa ganin sa ban san ko na manta ba, ya tashi ya kara muradi na 'yan Gombe North a House a Upper House ba, ni ban taɓa gani ba.
Kai kenan
Kuma mu abun alfahari ne a jihar Gombe yau a ce Ibrahim Hassan Dankwambo shine sanata na Gombe North. Kana da misali, yanzu kana Danjuma Goje, ka duba irin ayyukan da yake yi. Yau ka samu mai girma sanata, mai girma ɗan takararmu na sanata, shi Dr. Ibrahim Dankwambo a Gombe North, ina gaya maka abun zai ba da mamaki matuƙa. Mu ai kallo muke, kuma muna kwaɗayin abubuwan da ake a Gombe Central.
Akwai masu ganin cewa Ibrahim Hassan Dankwambo bai gina kowa ba, bai taimaki al'umma ba, hasali ma shi yasa yana gwamna da ya zo neman kujerar sanata aka kaɗa shi, aka ture shi, bai yi nasara ba.
Alai Husaini, babu mutumin da ya taimaki al'umma a jihar Gombe ba in maka ta mahaukaci ranka ta kaf irin mai girma Dr. Ibrahim Hassan Dankwambo.
Hujja?
Hujja shine akwai mutanen da in ka duba wani ma dan acaɓa ne, na faɗa a baya. Wani wanki da guga yake, wani direban tanki ne, wani ɗinki yake Ina kai ka mana, yau suna nan bila adadin.
Wato har yanzu akwai wayannan mutane. To me yake so ka ce?
Abin da nake so na ce shine zan iso, bari in mutu tukuna sai ka binne Abin da nake so na ce maka, yau Ibrahim Hassan Dankwambo ya mai da su mutane wanda al'ummar jihar Gombe suna alfahari da su.
So me kake so ka ce?
Ai babu abin da ya wuce a ce yau mutum kai ba komai ba, ɗauke ka a mai da kai mutum, shine a ce duk abu na rayuwa yau kana da jari wanda wani na jari ya kai kusan miliyan 100, wani ya fi ƙarfin gida da yake, ya fi ƙarfin motoci, ya fi ƙarfin damuwoyin mutane. Shine arzikin, ba wani abu daban ba, ka taimaki al'umma. Me Ibrahim Hassan Dankwambo bai yi ba a jihar Gombe? Babu abin da Ibrahim Hassan Dankwambo bai yi ba.
Suwa kake ganin suke tare matasa, suwa kake ganin suke tare da Hassan Dankwambo da za su iya dafa masa baya har kai ga gaci?
Shi yasa muke alfahari da shi. Ai wa'anda suke nan wanda za su dafa masa baya, Alayhi Usaini, in nace zan ƙirga maka time ma ba zai ba dama ƙirga maka ba.
To misalan su.
Mun suna nan da yawa, Alayhi Ibrahim Usaini. Muna nan matasa wanda mu na gaya maka bashi yake bin mu. Ni na rantsi da Allah, Ibrahim Hassan Dankwambo irin mu ba za mu irgu wanda bashi yake bin mu. Yanzu ne kuma ya kamata mu saka masa, saboda mu yan halal ne, kuma za mu saka masa saboda mu ya taimake mu, ya gina mu. Irin mu muna da yawa, Alhaji Usaini, ba za mu irgu a jihar Gombe kamar yadda na gaya maka, ba za mu irgu ba. Yanzu ka kawo shi wannan bawan Allah da ya ɗauki nauyin wannan program ɗin, Alhaji Salisu Usaini, ko ba komi yana daga cikin wanda zan ce Ibrahim Hassan Dankwambo ya taimake shi.
Yanzu kana ga Salisu Hussein shi yana da capacity ko kuma yana da jama'ar da zai iya kawowa su dafa?
Shi yake da capacity kuwa, tunda yanzu in zaka ɗauko wani jigo a ɓangaren Dr. Ibrahim Dankwambo ko kuma ɗan takarar governorship namu, wato Alhaji Muhammad Jibrin Barde, dole Salisu Hussein da ka ɗauka a Anguwan Bolari. Akwai wani face shi da ya wuce shi? Kuma inda ba dan bai ƙaru ba ko kuma wayannan mutane ba su taimake shi ba, misali wannan program ɗin da ya ɗauka da bai ɗauki ɗawainiyansa ba. Irin wannan abun yana da yawa. Da haka mu mutanen jihar Gombe abun alfahari ne. Yau Dr. Ibrahim Dankwambo yana da gida a Kwami, yana da gida a Nafaɗa, yana da gida a Bajoga, yana da gida a Kwami. Wannan gidan ba dan wani abu ne ya yi su tun ma bai san ma Allah zai masa wannan yau zai tsaya takarar sanata ba. Yau gashi wannan gidaje za su masa rana kamar na ganin al'umma ne.
Shi ba kuɗi zai nema ba, babu abin da zai nema illa ya gina al'ummar yankin wurin da kuma mutanen wurin. Shi ne dama shugabanci na wannan da ake tura wakili ka kwato musu abin da yake nasu ne, haƙƙinsu ne a wurin. To irinsa ake da buƙata. Yau in ka duba capacity na shi Dr. Ibrahim Dankwambo, na rantse da Allah, kai Najeriya ma ba abun ba ƙaramin alfahari ba ne a ce sanata, a ce wannan mutumin ya kasance a majalisa na dattijawa a Najeriya, saboda capacity, saboda waye ne shi, kowa san waye shi.
Ganin ba mu da lokaci, na saƙon ka na ƙarshe.
To sakona na ƙarshe, ina kira ga su al'ummar jihar Gombe, particularly 'yan jam'iyyar mu ta PDP. Lokaci yayi da ya kamata mu saka wannan bawan Allah. Mu Dr. Ibrahim Dankwambo babu abin da za mu ce masa a jam'iyyar PDP, ya zama uba kuma mai gida. Babu abin da za mu masa shine ran zaɓe mai zuwa 25 ga watan 2, mutane su fito ba iyaka su damɓara wa jam'iyyar PDP da shi wannan ɗan takara namu na sanata da kuma ɗan takararmu na shugabancin ƙasa, wato Alhaji Atiku Abubakar, da ɗan takararmu na gwamna a zaɓe mai zuwa a March kenan 11 in Allah ya kai mu, a watan 11 ga watan 3 in Allah ya kai mu, da 'yan majalisunmu. Saboda irin yanayi da muka samu kanmu, babu wanda ta sa ƙasar a hukuma cikin masifa da bala'i da yanayi na rayuwa irin jam'iyyar APC. Da haka kowa zai bambance zare da abawa. An gane yanzu, an fahimci asali, mutane sun fahimci menene mulki na jam'iyyar PDP da mulki na jam'iyyar APC. Amma zaɓi ya rage wa mutane, ko ku zaɓi walwala da jin daɗi, ko kuma ku zaɓi hukuba da tashin hankali da masifan da ake ciki yanzu. Sai dai mu ci Allah ya sauwa.
To wannan dai ra'ayinka ne, ba ra'ayin wannan kafa ba. Da haka kuma za mu ja linzamin shirin saboda lokaci yanzu kan a madadin dukkanin 'yan uwa da abokan arziki da suka dafa min don ganin cewa shirin ya zo gare ku, musamman ma kamar shi Suleiman da ya kula mana da na'ura, sai kuma baƙonmu na wannan rana.
Kabiru Inuwa koma gona.
Hussaini Sani sunana, nake mana fatan saduwan alkhairi.